Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wato Fati Washa, inda za mu yi maganganu masu tarin yawa a kanta, kuma a yanzu ne za mu faɗi tarihin rayuwarta tun daga kan lokacin da ta fara harkar fim, ko mu ce tun daga lokacin da aka haife ta har izuwa yanzu. A yanzu za mu faɗi dukkanin wasu tarihin rayuwarta na abubuwa masu kyau da har ma mara kyau, kuma za mu warware zare da abawa. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan kiran mu a kai. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su dinga ba da tallallukansu domin a dinga tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu, da kuma waɗanda Allah ya hore baiwa ta laƙanƙunan magunguna na gargajiya da na zamani, sannan kuma har waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren iya cire aljanu daga jikin ɗa namiji ko 'ya mace, kai har ma waɗanda suke ba da laƙanƙuna na ɓangaren addinin Musulunci. Ku sani cewa a yanzu dama ta riga ta zo muku waɗanda za ku iya ɗaukar namba mu kai tsaye, ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar amfani a ɓangaren rayuwarku, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za a ga kalolin ayyukanku, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai kawai za a ga irin abubuwan da kuke siyarwa ko kuma irin abubuwan da kuke yi. Ta ɓangaren talla ne kawai kayayyakin ku za su shiga dukkanin inda ake buƙata ku shiga. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da YouTube channel, kamar waɗanda suke so za su fara irin harkokin da muke yi. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. A yanzu kuna da damar da za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin kuma ku dinga ɗora waƙoƙinku a kan YouTube channel, domin ku zama celebrities a san ku a faɗin duniya, kuma sannan a dinga neman ku. Ku sani cewa ta ɓangaren YouTube ne kaɗai kawai za ku samu damammakin da waƙoƙinku za a dinga neman su a faɗin duniya, kuma ku zama celebrities har a san ku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy duka, ko kuma waɗanda suke harkar manya-manyan fina-finai har ma ƙananun fina-finai, sannan kuma ina wanda suke harkar bidiyoyi na ra'ayin kansu, ko kuma wanda suke harkar bidiyoyi na harkar business ɗinsu. Ku sani cewa ku kanku dama ba ta ƙyale ku ba. A yanzu kun riga kun samu damar da za ku iya amfani da wannan damar taku domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin kuma ku sanu a san ku a faɗin duniya, kuma ku zama celebrities. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna amfani da YouTube channel amma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi, a taƙaice dai yana da matsala. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su sayi YouTube ɗin da aka buɗe har ma aka fara biya, ko kuma wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙa ta gidan biki, wato waƙar aure kenan, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko sarauniya ko kuma gimbiya, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa akan business ɗinsu, ko kuma waɗanda suke so za a waƙe musu wani babba ko kuma wata babba, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta soyayya. Ku sani cewa ku kanku a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu dangane da wannan babbar jaruma wacce kuka sani da Fati Washa, inda wasu da yawa suke ta yin maganganu a kanta, wasu da yawa suna yin maganganu masu daɗi a kanta, wasu kuma da yawa suna ta maganganu marasa daɗi a kanta. Sai dai a yanzu za mu warware muku zare da abawa, inda a yanzu za ku fahimci abin da muke nufi. Wasu mun san za su fahimta, wasu kuma ba za su fahimta ba. Fati Washa tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da ake matuƙar ji da ita a masana'anta ta shirya fina-finai. Kuma Fati Washa, yanda wasu da yawa suke ta cewa su fa har yanzu ba su yarda Fati Washa Bahaushiya ba ce, inda tana ɗaya daga cikin kyawawan matan da ake matuƙar ji da ita a cikin masana'anta ta shirya fina-finai. Domin Fati Washa hakan ne yasa wasu da yawa suke matuƙar respect ɗinta, ma'ana wasu da yawa suke matuƙar santa, wasu da yawa suke matuƙar ƙaunata, wasu kuma da yawa suke matuƙar ɗora mata karan tsana, inda wasu da yawa suke ta cewa tabbas ya kamata a ce ta yi aure. Maganganu kaɗan daga cikin ayyukan Fati Washa, inda wasu da yawa suke ta cewa tabbas Fati Washa mace ce wacce ko kaɗan tana yin abubuwan da ba su dace ba.
Inda wasu da yawa suke ta faffaɗa baƙaƙen maganganu a kanta, inda wasu ma har suke yin misalai da ita akan wasu munanan ayyuka. Inda wasu da yawa suke ta cewa tana da matuƙar girman kai kuma ba ta son girmama na sama da ita ballantana na ƙasa da ita. A yanzu za mu warware muku zare da abawa, kuma a yanzu za mu gaya muku dukkanin abubuwan da suke faruwa dangane da wannan babbar jaruma ta, wato babbar jaruma Fati Washa. Babbar jaruma mai suna Fati Washa tana ɗaya daga cikin jaruman matan da aka matuƙar sanin su a cikin masana'antar shirya fina-finai. Kuma Fati Washa, dukkanin wani wanda ya ce tana da girman kai ko kuma tana da wasu halaye waɗanda ba su dace ba, to fa tabbas ya cuci kansa kuma ya yi mata sharri, kuma ranar gobe kiyama sai Allah ya yi musu hisabi dangane da hakan. Fati Washa jaruma ce wacce ake matuƙar ji da ita. Kuma jaruma ce wacce take da yawan kyauta, take da yawan sadaka, kuma jaruma ce wacce take da riƙon addini kuma ba ta son wulaƙanta na ƙasa da ita ballantana na sama da ita. Hakan ne yasa ta samu jini da ɗaukaka, kuma tana matuƙar yi wa iyayenta biyayya. Hakan ne yasa iyayenta suke matuƙar kiranta da 'yar lele, domin suna matuƙar ji da ita. Domin tana yi musu biyayya kuma ba ta taɓa saɓa musu ba, musamman ma inda bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ba ta taɓa saɓa musu ba tun tana yarinya, sai dai saɓawar da wanda kowa ya riga ya san da cewa harshe da haƙori ma sukan saɓa. Hatta mutanen anguwarsu da 'yan garinsu baki ɗaya suna matuƙar ji da ita, inda takan yaye musu baƙin cikinsu a lokacin da suka shiga damuwa, inda take matuƙar ba su kyautar kuɗaɗe, inda take ba su abubuwan da suke matuƙar buƙata, inda wasu da yawa ma sukan ce a cikin fim ɗin Labarina tamkar an ɗauko yanayin halinta ne na gaske a rayuwa an danƙa mata. Sai dai kawai shi wancan fim ne ba a gaske ba. Maganin suna da matuƙar yawa dangane da tarihin Fati Washa, inda ni da idona na ga waɗanda ta taimakawa ba ɗaya ba ba biyu ba, inda kuma na ga ayyukan alkhairinta da idona, inda wasu da yawa sun so hakan, wasu kuma da yawa musamman ma maƙiyanta ba sa son hakan. Wasu ba sa iya faɗa, wasu kuma sukan faɗi hakan. Kuma duk wanda ya ƙara cewa Fati Washa tana ɗaya daga cikin matan da ba su da tarbiyya ko kuma suna abubuwa masu kyau au marasa kyau, ku sani cewa na yi wasu abubuwa da yawa a kansu. Dukkanin wani ɗa namiji ko ƴa mace wanda ya kawo min laifin Fati Washa ko kuma gashi ta aikata wani mummunan abu wanda ya zo min da hujja, to ku sani cewa akwai wata gagarumar kyauta wanda zan bashi ko kuma zan bata akan wannan abu da ya yi. Domin me? Na yarda da ita